Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yau da dukkan alamu na ga kina cikin fara. Ina ga alamun ba abin da ke damun ki, kawai sai dariya yake ki da murmushi.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya ne na farin ciki da jin haka, kuma kin ga kayan nan sun miki kyau sosai.
To ai kai ne mawa kwalliya. Ai ni na fi so ko da wani lokaci na ringa saka cikin farin ciki.
Wato dama akwai wata magana da nake so mu yi da ki. Kuma wanda ce ya kamata ce kin san da shi. Kin ga zaman mu da ke a nan gidan babu wata harkar karuwa tsakani da ke. Shi yasa na yi making decision cewa ya kamata in samu miki abokiyar zama.
Me abokiyar zama? Yar aiki za ka ƙara mana?
Ba yar aiki nake nufi ba, abin da nake nufi a nan shine ina so na ƙara aure.
Za ka yi mene ne?
Shi miki ne ina so na ƙara aure. Wanda kuma kin san cewa addini na ma ya halatta da hakan.
Ina ban ji abin da kake faɗa ba ne.
Abin da nake nufi a nan shine tunda muka yi aure da ke ban taɓa sanin menene daɗin aure ba. Dan na ce kuma zan yi wannan abin, kin ga ban zo da laifi ba ko?
Kaga.
Kai ka fi kowa sanin ba na son irin wannan wasan. Idan za mu dinga magana da kai, har in za ka yi min zancen kishiya, kai ka san ba na so, ni ba na son irin wannan wasan, ba na so.
Kin fi kowa sanin babu irin wannan wasan tsakanina da ke. Wanda kuma kin san abin da ke faɗa gaskiya ne.
Wai kai da gaske kake maganan ka ne? To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ka je ka ɗauko min mace ka kata cikin gidan nan. To ni bari in gaya maka, ba na son kishiya, ba na ƙaunarka, kuma wallahi tallahi ba za ka kama mace gidan nan ba. Daga ni sai kai mu zauna zaman duniya. Kai ni ba na so, dan Allah ni ka bari, ba na so. Ha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haka ana sallama mutane.
Alaikum salam.
Wawa, sannu. Ina gajiya. Wanda tashi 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 tashi. Na zo ne maganar an ce za a sai da gida. An zo an taya gida ne?
Tunda na sa ta a kasuwa sati 2 kenan ba wanda ya zo ranka ya.
Ah, to dama ke banda abinki wa za ki gani ma zo taya wannan gidan sai an shekara ba wanda kika gani ya zo nan gidan ya ce na san wannan gidan domin kalli kalli nan a barbashe, kalli nan kwata ko ina gida ya kaca kaca, kin lalata gida, kin kaca kaca gida, kin ci mutuncin gida, bai san darajar dukiya ba. Ba wanda zaki gani in zo a shekara ba wanda zai ce na san wannan gidan naki. Ni ma abin da ya kawo ni so nake na siya na rushe shi na mai da shi kangon rinka zuba awakai da tumakai suna kiwo a ciki. Saboda haka nawa ne kika wa gidanki kuɗi na ji?
Ranka ya daɗe, ban sa mai kuɗi ba, ni dai abin da na sani na saye shi 250.
250? Ca! La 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 la. Amma kin yi gangan cikin zara jiki. Hanya da aka yi baki ka samu kuɗin da kika sayi wannan gidan ba, ba abin da zai sa mutum ya samu kuɗinsa da wahala ya sayi wannan gidan naira 250,000. To ni abin da nake so da ke wannan gidan ya fi ƙarfi na. Na fita daga cikin cinikin sai an ji ki.
Ranka ya daɗe, kai haƙuri.
Ana ciniki dole ne? Ba kuɗi na ne fa? Ba wani magana dole, ni ba zai mun ba.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ina da marayu guda 2. In ban sayar da gidan nan da me za mu ci? A ciki zan biya musu makaranta ranka ya daɗe. Kai haƙuri ka taimaka mana.
To, tunda kin faɗi haka, kin yi wannan maganganu saboda marayun da kika faɗa da kuma kuɗin makarantarsu da a taimaka, na sai wajenki naira 100,000.
Ranka ya daɗe, 100,000 ba. Ranka ya daɗe, da bai muka ci abinci da me na biya musu makaranta, magunguna ma da nake sha ranka ya daɗe. Kai haƙuri. Ka ƙara wani abu ranka ya daɗe.
Banda ni din ma duk garin nan waye zai siyo wani gidan naira 100,000? Ki gaya min wanda zai siyo wani gidan naira 100,000. To in kin siyar ba na son dogon surutu, ki siyar, in baki siyar ba na baki kawai.
Ranka ya daɗe, ka dawo. Ka dan ƙara wani abu.
Kin ga ke wannan fa abin da ya dame ki ne. Ba marayu marayunki ne, ba na kashe babansu ba, babu abin da ya dame da su, ƴaƴanki ne, ƴaƴana ne, ni na san yadda nake kula da ƴaƴana, ke kuma marayunki ne, ba na kashe babansu ba, ba abin da ya dame ni. Magana cinikin gida na zo ba magana marayu na zo yi ba.
Shikenan ranka ya daɗe. Shikenan.
Abin da nake so da ke, nan da awa ɗaya ki ɗebo takardun gida, zan taho da kuɗi naira 100,000, kuma na ba ku notice ɗin kwana 10. Kwana 10 ku haɗa ina ku ina ku kaf da gidan nan a fita, a bani makullin gida, ni kuma in ɗauko gireda ko in ɗebo katti da kayan abin nan duk a rushe gidan nan gaba ɗaya, domin wannan ba za a iya barin sa ba wani ɗan adam da zai iya zuwa iya rayuwa a irin wannan gidan nan. Kin ga tafiya ta. Sai na zo.
Gani? Abin da nake gaya miki kenan, kin ƙi ji, kin ƙi sauraron magana na. Ke ne India, ke ne America, ke ne China. Har Gabon sanda kika danna kika je.
Yanzu kin kashe kuɗin, ya suke, ya zaki da wa'annan marayu da aka mutu aka bar miki? Eh?
Da na dawo, na samu fili. Wani gida ne, gidan ƙasa. Mun koma wajen da.
Kai, mara kunya, kai, ba ka da hankali ne? Eh? Wa ko maka sata? Kan da kai ka iya sata? Sha kake bana ganin ka ne? Sata akwai maka a gidanku? Eh?
Malam, kai haƙuri.
Oh, ke ke tura sata ko?
Ba laifinsa ba ne.
Laifin waye?
Bai saba sata ba, ba halinsa ba ne. Yunwa muke ji, yau bai fito ya je ya nemo mana abinci.
Ki tura yaro ina shago ya fakaici ido na ya je ɗauko biredi ki ce ba laifinsa ba ne?
Kai haƙuri. Ba yafe ba.
Ina babansa yake?
Allah ya mai rasu. Kai haƙuri. Sannu. Umma, ke kika sa ni cikin wannan matsayin da na shiga ciki. Umma, ina so don Allah abin da kika yi min, ka kima wannan. Umma, ke kika sa ni cikin wannan bala'in da nake ciki. Ba ki rage amana da mahaifiyarmu ta bar miki.
Kin ga kafa zafin ciwo ya sa ki min sharri. Wannan wani irin magana ne haka? A? Me na miki to?
Umma, abin da kika yi min shi ya sa ni cikin wannan matsayi.
Umma, gobe goben nan dai za a ɗaura mai aure.
Ja baki zo kin gaya min tun da wuri-wuri ba.
Umma, yana gaya min amma ni na yi tunani wasa yake min. Sai kuma yau da ya gaya min.
Ana wasa da maganan kishiya? Kishiya? To bari in gaya miki. Na ba su kwana 7. Ke ni kwana 7 ma min yawa. Ni ɗin nan da kika gani ba a taba min kishiya ba, kuma ƴata ba za ta zauna inda akwai ake za a mata kishiya ba. Ƙarya ne ba dai nan ba. Akan wani dalili? Kuma da shike shashancin ma daga gare ki ne. Da kina jin shawara ta, ai da duk wannan bai zo ba. Kishiyan me?
Umma, na gaya miki kwanakin baya duk sanda zai zo wajena sai ya ajiye maƙudan kuɗi ko ya yi min alƙawari fa. Na gaya miki Umma.
Kin gani? Ke da Allah ya miki gyaɗan dogo, mijinki na son ki. Kin ga da za ki kame kanki, duk maganar kishiyan nan duk ba za ta taso ba.
Umma, kame kai kamar ya?
A idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi, ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Umma, wani lokaci sai ya dinga bani tausayi.
Ina maganar tausayi? Ai maganar tausayi duk bata taso ba. Me na maganar tausayi a ciki? Abin da kika je nema kenan. Tunda wannan abin da ba karuwanci kika je yi ba, kuma ibada ne, mijinki ne. Saboda haka kina da hujja ki zaɓi ki nemi duk abin da kike so a gare shi kuma ya miki.
Shikenan Umma.
Maganar kishiyar nan kuma zo ki ji.
Ladidi, ke Ladidi, ya Asabe, ke Asabe, ku zo.
Lafiya? Me ke faruwa ne?
A cikin ku wace ce shiga ɗakina?
Wace ce take da girki? Ni ma Tambaya ma kake.
To ko tsaya. Amin abin nan ba ɗaya ba, amin ba biyu ba, ba uku ba. Ba yadda za a yanzu da kuɗi haka kurum tuba riga ta in ajiye in nemi kuɗi rasa, ko in adana kuɗi neme su rasa, wannan fa ba zai yi ba. Kuma wannan kuɗin wallahi ba zan ba su ba sai na yi caji. Da kakarar nan daga zuwa na cire babbar riga ta daga jamfar na tafi masallaci, ƙiri-ƙiri na zuwa tara an sace kuɗin nan. Na shiga ban ɗaki in fito an ɗauke kuɗi. To waɗannan fa kuɗi ajiya aka bani, wallahi ba zan ba su ba. Saboda haka ɗaya bayan ɗaya sai na caji, in ba za ku in kun yana wanda ta ɗauka ta bani, in kuma babu zan ci caji wallahi.
Ni wallahi ban ɗauka ba. Dama can uwarki kwanakin baya ta zo nan shekaran jiya ta ce ba a biya kuɗin gida ba. Ko satin kika yi ne don a biya kuɗin haya?
Ba mu gada ba.
Talaka.
An saba a gida ba na je nan ba yi zan yi.
A haka ne.
Ba na hanya.
A'a gani.
Ba na hanya, ba na hanya.
Na dai gane ɓarawo.
A'a to gashi ba a samu ba saura can.
Abubuwa irin waɗannan.
Kin dai ga inda aka samu kuɗin. Har an yasa Alhaji abin da ka je ka kwaso mana? Bera? Ni wallahi ban ɗauka ba. Bera a cikin gida? A ba a yi dacen auren ba. Allah da sake.
Kuɗi na. Kada wani sake aje wani abu ya ɗauka. Idan kuma haka ta sake faruwa, rai zai ɓaci, za kuma a yi abin da ba za a yi mamaki.
Ya sa na ce shikenan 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 ta yi sata an kama ta da laifin sata kace kawai ka a sake. Haka ne.
Kin ga layin da na zaɓo? Kar a ƙara.
Haka ne. Daga yau in kana da kuɗi ka dinga miƙawa ana ajiye ma. In kana ajiyewa ko ta ina ka kawo ɓera ba sukuni ai. Ya daɗe da zuwan nan ai yana zuwa ya wuni sai su shiga ɗaki sai ta ce suna tattaunawa. Tun da zuma da muka fitan nan fa yana nan cikin gidan nan kafin ma mu fita kaga sai yanzu ya tafi.
Ke Ladidi, fito.
Na munafukan banza.
Kun dawo?
Garin dawo. Waye wannan wanda ya fito daga ɗakin ki?
A ina?
Na ce maka na ce wanta ne. Wannan dai wannan nan dai wanda ya saba zuwan nan shine ya fito yana guduwa.
To
Kai.
In yi magana ne a ce munafinci ne ko gulma ko bana son kwanciyar hankalin gidan nan ne, shi sa ne shiru. To ka gani da idonka, ban ma gaya maka ba.
Ya za ki musu? Na tsafka miki tafi, ni za ki musu? Namiji da ya fito haka da ‘yar taguwa a jikinsa, wandonsa yana rataye.
Ai ban san ku ba kowa a nan gidan. Sai kana kuma fita nake bacci a gida.
Ba kike yi ba, kuke yi.
Baban Ahmad, kana da ilimi, na tabbata ka karanta suratul Hujurat, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasiki ko maƙaryaci ya zo muku da wani labari, ku binciki labarin tukuna. Kada ku aikata wani abu akai a cikin jahilci, sannan daga ƙarshe ku dawo kuna da na sani.
Irin shiru kawai ta bayyana a kanki.
Ki bi a hankali Asabe, duniya makaranta ce da sannu za ta koya miki hankali.
Waje.
Watan kishiya ce baki so. Hmm? Wannan ƙaramin aikinmu ne. Kin zo wajen kankat wanda ba shi ba maganan kishiya, ba maganan garin su kishiya, ba ki da maganan dangin kishiya, ba ki da maganan kawar kishiya, ba ki da maganan uwar kishiya. Sai dai ki saurara ki ji abin da zan gaya maki. Matuƙar muddin kin bi doka da ka'idar da na baki, kamar abin da na gaya miki ne, baki ba waɗannan abubuwa gaba ɗaya su. Kin ga wannan garin magani? Za ki kasa shi kashi uku. Ki saurara ki ji da kyau. Menene abin da mijinki ya fi so?
Kaman ya fa, ban gane ba.
Akan magana abinci nake nufi.
Tuwo da miyan taushe.
Lokacin da za ki masa tuwo da miyan taushe, ɗaya ki tabbatar yana garin, sannan ki shirya masa lafiyayyar miyan taushe. Ki taushe shi da wannan garin magani. Ki cakuɗa da shi, ki yi masa miya ki ba shi ya sha. Na biyu, ki tabbatar lokacin nan kin shirya lafiyayyen zobo. Wata shi za ki haɗa ki tace ruwan, ki haɗa ruwan zobo da shi ki ba shi ya sha. Na uku, duk yadda za a yi ki jawo ra'ayinsa, ki jawo ra'ayinsa, ki tabbatar ya siyo nama wanda za ki shirya masa dambu, sai ki haɗa masa da wannan garin magani. Kin ji kala uku kenan, ko kuma ce kin raba shi uku. Idan kika yi haka,
Tsafi ya dafa, dodo ya rufa. Godiya muke.
Daga baya na ji abin da.
Godiya muke.
Yawwa, madalla.
Ya kamata ki tashi je a kwanta. Lokaci ya kai mutuka haka.
In je in kwanta, an ce ma bacci nake ji. Yanzu na tabbatar ma ƙarfe 2 ba ta yi ba.
Na duba agogo. Ƙarfe 2 saura minti 1.
Ban jin bacci. Ko za ci da sani ne?
Wai shin ke me yake damun ki ne? Kina ta ƙoƙari ki kutsa kai cikin dokokin Ubangiji. Ki dinga yi wa dokokin Allah hawan kawara.
Allahu Akbar. Ka ci gaba, dama ka saba da wa'azin ai. Ci gaba.
To na lura cewa ba ki buƙatar haɗa shimfiɗa da ni. Tun ƙarfe 9 ina sauraron ki.
Kin san kuma sauraron ki nake. Ma har wannan lokaci biyu ba minti ɗaya. Amma ke baki da tunanin me ya kamata ki.
In za ka tashi ka shiga ka yi bacci, ka shiga ka yi baccinka. In kuma ba za ka yi ba sai ka zama mai gadi.
Sabi, ya kamata ki san wannan. Wannan shine fa fim na biyu da ina zaune ya kare. Kuma ni ba ni na halicci kaina ba. Allah ta'ala shi ya halicce ni. Kuma nassin Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa akwai abubuwa da ya kamata mutum ya kula da shi. Kuma a cikin Alƙur'anin ya zo cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa har zuwa ƙarshen aya. Idan kika bi ayar har ƙarshen ta za ki fahimci abin da rayuwa take ciki.
Ni kuma ba na sha'awanka, ko ba ka gane ba. In za ka tashi ka shiga, ka tashi ka shiga. In kuma ba za ka tashi ka tafi ba sai ka zauna, sai mu ci gaba da kallo tun da shi kake so. Da ya fi ma. Me haka? Me na kashe TV? Ban gama abin da nake yi ba. Ban gama kallo ba. In kuma fyaɗe ne kake so ka yi min sai in sani. Bismillah ɗin shi ne. Bismillah. Fyaɗe ko? Bismillah.
Fyaɗe.
To. Tun da yanzu ya zama abin naka ya zama kamar faɗa, kamar dole. Ya zama kenan fyaɗe ko? Sai ka yi. Yi kawai. Ha? Ni na ga ikon Allah. Ka tsaya ka zama mai gadi.
Wannan na gudun ka Ubangiji ta'ala ya kama ni da ke kin rena kanki bisa abubuwan da ke kuma da in an ce ki mun ba za ki mun wannan abu ba. Amma Allah shi ne shahidi.
Hakka bani dariya. Umma kame kai kamar ya.
Idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi, ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Wai da aka kai jimin. Ke. Kin gama wanke-wanken nan kuma ki gama?
Ban gama ba, na kusa ƙarasa.
Kin gama sharan wanki? To, in kika gama wayannan kulolin na jiya, ki hada da wayannan.
Asabe? Asabe, buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe. Ai ko dai aljani ne tun da gida.
Ya kamata ka saka idonka a cikin idona.
Wane ne da kai? Ba zan iya kallon ka.
Ka gane cewa ban yi kama da irin mutanen da za ka raina ma hankali ba.
Ya daɗe yana cikin al'umma tun daga samuwar bil'adama, babu abin da muke sai kuka da shi. Idan ya damƙi wani sai ya ƙara sanya masa tsoron Allah. Mirage daga kamfanin Music Temple da ke Kaduna.
Ina zaman ki ummi mamana, Allah ka nuna mini mamana. Rashin kishi ya sa da kuka.
Me yasa duk lokacin da na hango baraka a cikin gidan nan ne maka bayani baka ɗauka?
Yana da kyau duk lokacin da na zaunar da ki ina miki bayani ki kai hankalinki ki dinga fahimtar inda na dosa. Wasu mutane suka zo da mota ƙofar gidan suka tsaya suka fito da wani mutum sun harbe shi.
A ƙofar gidana aka harbo ne zai ɗanyi masa da gani har ki muna cikin matsala.
Mirage. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mirage, shirin Music Temple Studios.
Ina za ka ci da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a gurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara ni.
Asnanic Movie Talk ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba Mamman, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya, ina so ki aure mijina Mamman. Asiya,
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa mara kin samu taɓin hankali.
Don Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsare gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Don Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Don Allah a yi haƙuri kada zumuncinmu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji.
Sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba. Tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Shiga uku mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalarta ta fi ta faɗuwar jarrabawa. Wannan ai cin mutunci ne.
From the palace of controversial love stories, TG Productions, Wata Mafita.
Dan Allah ka yi haƙuri. Da Allah mana ɗan cika ba mu rigo.
Sometimes you just gotta be your own hero and save your own little heart.
Dan me zaki keɓe da kake sai shi? To me zani?
Sometimes the people you can't imagine living without can actually live without you.
To ai amma
Amma me? Haka ne mana.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba ki son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne? Ya aka yi haka ta faru?
Me sai ki tambaya ta?
Married to an old man, living with a young man, strategically playing games with both.
Alhaji, akwai matsala.
Ai ba a yin haka da ni.
Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu?
Kai, ƙarya ne.
Kuka kike yi? Ki san irin magana.
Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba.
Da ka yi haƙuri Alhaji.
Kai ka furta da bakinka kana son ta. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Daman na faɗa bayan da kika faɗa ba ne.
Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tono.
Wata Mafita.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta?
Ki kwanta da hankalinki.
Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Macuci, munafiki, maci amana.
Duk abin da zaki, wallahi kada ki saki ki taɓa matata, saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi.
Wata Mafita. Umu Abdullahi Film. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Produced by Abdulaziz M. Small. And directed by Kamal S. Alkali. Wata Mafita.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu.
Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!